Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin zuciyar mutum kashi na 10. Cikin fahimta suka miƙe, duk da sun san cewa ba wai saboda haka kawai yake son tafiyar ba. Rungume shi suka yi gaba ɗaya kafin su yi sallama ya wuce. Washe gari, kamar yadda Lamin ya ce, ƙarfe 10 suka fito tare da su Alhaji Munir da iyayensa har ma da Ummi. Ƙatuwar motar Prado suka shiga, Lamin da Mahir a gaba. Lamin ke jan motar, su iyayen duk suna baya suna hira jefi-jefi. Gaba ɗayansu sun yi shiga ta kece reni, sun sha manyan kaya, kai ka ce an ɗaura auren ma. Minti 30 ya kawo su ƙofar gidan su Rina. Suna faka motarsu, Hamza na faka mashin ɗinsa da yara goye bayansa. Daga Mahir har Lamin babu wanda ya lura. Sai da suka fito daga motar yaran suka kwaso a guje suna kiran Uncle Lamin, Uncle Mahir. Gaba ɗaya suka juyo har su Ummi suna kallon su. A guje suka faɗa jikinsu. Lamin ya suri Muniba da Aliyu fuskarsa cike da matsanancin farin cikin ganin yaran. Soyayyar da yake wa Ramlat ta shafi yaran. Ba ƙaramin ƙaunarsu yake ba, ji yake kamar shi da ita suka haife su. Duk da matsanancin kishi da yake a kanta wani ya riga sa. Babu komai, yanzu tunda ta zama tasa, za su yi ta haifan yara babu adadi. Wucewa ciki su Ummi suka yi, suka bar mazan suna gaisawa da Abba da ya fito jin hayaniyar yaran. Ƙofar falon ya buɗe musu ta waje suka shiga. Mahir da ke jingine jikin mota yana kallon Lamin ya faɗa duniyar wasa suna ta yi da yaran. Ya saki mugun murmushi yana kallon Hamza da ke kallon Lamin kamar zai yi bindiga. A kausashe ya kwala wasu Haidar kira. Kai Haidar, ku zo nan! Sai a lokacin Lamin ya kula da shi, ya kuwa ɓata rai yana kallon Hamza tun daga ƙasa har sama. Haidar ya ƙarasa kusa da uban nashi a ɗan raɓe, kamar mai tsoron kar ya kai masa duka. A kumbure yana kumfar baki, ya ce shiga ka kira min maman taku. Bai Musa ba kuwa yaron ya kwasa a guje shige gida. Kar ku so ku ga zuciyar Lamin kamar za ta yi bindiga. Daga shi har Hamza, babu wanda ya yi yunƙurin motsawa daga inda yake, sai mugun kallo da suke jefa wa juna. Suna can ƙuryar ɗaki lokacin da Haidar ya shigo yana kiran Momi. Shigowar su Ummi ne suka koma ɗakin, amma da suna nan kicin suna taya mama girki tunda sun san da zuwan baƙin. Tun wajen 7 na safe aka ɗora sanwa da su snacks da kuma lemukan gida na hannu na musamman da suka yi. Momi, ki je in ji daɗi yana waje, ka je ka ce masa ba za ta zo ba. Rina ta yi saurin bashi amsa tana saka kaya. Kafin Ramlat ɗin ma ta buɗe baki, ashe mama ta ji, ta shigo ne don ta kira su. Wane irin ba za ta zo ba? Rinatu, ba na son rashin kunya. Kai Haidar, je ka ce masa gata nan zuwa. Ko dan albarkacin yaran da kuke tare, ai aji me ya zo da shi. Idan kika yi aure ai ba shi da wani ikon keɓewa da ke. Maza ki sauri ki dawo. Baki Rina ta turo, ta ci gaba da saka riga ba ta ce komai ba. A ranta kuwa cewa take tunda su Haidar suka zo, to babu inda za su, sun zo kenan. Hijabi Ramlat ta sa kan doguwar rigar da ke jikinta ta fito, tana sawo kai ƙofa suna haɗa ido da Lamin da ke fuskantar ƙofar gidan. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ɓacin rai ne da tsantsar kishi kwance kan fuskarsa. Ajiyar zuciya ta sauke ta yi saurin ɗauke kai tana kallon baban Haidar da shi ma ya zuba mata ido. Fuska a haɗe ta ƙarasa inda yake tsaye babu sallama, ta ce gani. Murmushi ya yi. Love, wai har yanzu fushin ne? Don Allah ki haƙuri ki bani dama a karo na biyu, ki koma ɗakinki. Wallahi ina son ki Ramlat, ba zan iya rayuwa babu ke ba, ko don saboda yaranmu. Kafin ma ta ce wani abu, suka tsinkayi muryar Lamin kansu. Ba za ta koma ba. Sheƙeƙe Hamza ke kallonsa. Kai kuma waye da kake shiga tsakanin mata da miji? Har ka isa ka ce matata ba za ta koma ɗakinta ba? Kai awa, mijinta. Kar ka kuskura ka ƙara kira min matata da matarka. Cewa za ka yi tsohon mijinta. No back up, she is mine. Kasa cewa komai Hamza ya yi, yana kallon Lamin da ya kere shi a tsaye, ga ƙirar ƙarfi da Allah ya bashi. Duka ɗaya zai yi masa ya zube a gurin, shi ba ma wannan ba. Burin sai lallaɓa Ramlat ta koma ɗakinta, yanzu ya san daraja da kimarta. Amaryar da ya yi tun ba a je ko ina ba ta fara gasa masa gyaɗa a hannu. Sayan da ta yi da shi, mugun tsoronta yake ji kamar me. A cikin wata 6n nan da ya aure, in ka cire sati 2 da ya kwashe yana shan amarci, babu ranar da za ta fito ta faɗi bai fuskanci tashin hankali ba gurinta. Ga ta jibgegiyar mace, idan ya bata haushi ta hau kanshi ta zaune. Ya ƙara figewa ya lalace, sai ɗan hanci da ido kawai zaka gani. Kan Ramlat ya juyo ya marerece murya.
Don Allah ki haƙuri ki koma ɗakinki don Allah, ba don halina ba. Na tuba, na bi Allah, wallahi ina son ki Ramlat. Cikin matsanancin kishi Lamin ya yunƙura kamar ya kife shi da mari. Mahir ya yi saurin tare shi. Dude, relax mana. A zuciya ya juya kan Ramlat. Baby, wuce ki koma gida. Ikon Allah, babu musu Ramlat ta juya ta koma ciki. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Lamin ba, ya juyo kan Hamza. Ka gani, she is mine, no backup. Ƙarya kake wallahi, ai baka aure ta ba. Har yanzu kamar allura take cikin ruwa, mai rabo ya ɗauka. Ka manta cewa ni mijinta ne kuma uban 'ya'yanta? Tsohon mijinta, ka dinga gyara zancenka. Eh, kai uban 'ya'yanta ne na baya, ni kuma zan zama uban 'ya'yanta daga yanzu har zuwa ƙarshen numfashi da yardar Allah. A zuciya Hamza ya buga mashin ɗinsa, zuciyarsa na ta farfasa. Ya watsa musu mugun kallo ya fisgi mashin ɗin ko ta kan yaran bai bi ba. Dama kuma ya kawo su ne kwana 2, dan Hansa'u ta ce ba za ta yi renon 'ya'yan wata ba. ‘Yar dariya Mahir yayi yana kallon Lamin da ke huci, ran maza ya ɓaci. Harara Lamin ya zuba masa yana taune harshe, ya ce dude, a yau ɗin nan za a bani aurenta. I don't care ba za ta tare yanzu ba. Ina so na ganta ƙarƙashin inuwata, na san cewa ni ke da iko da ita. Yana gama faɗin haka ya wuce ciki, Mahir ya biyo sa. Abinci ne baje gaban iyayen suna hira cike da nishaɗi, kamar sun daɗe da sanin juna. Guri suka samu suka zauna, babu kunya Lamin ya buɗe baki. Dad, why not a ɗaura auren yau kawai, in ya so daga baya a yi bikin. Ido duk suka zuba masa kamar wanda ke da kai huɗu. Mahir ne ya guntse dariya. Alhaji Munir ya yi ƙarfin halin cewa a ɗaura aure fa Lamin. Yanzu yanzu daga zuwa tambaya sai a ɗaura aure? Eh Dad, ai na ga ba wani taro ba ne za a yi. Idan ma za a yi taron sai a yi daga baya, ko in na dawo daga UK. To mai zai hana ka bari idan ka dawo sai a yi komai a nutse mana? Kamar wani ƙaramin yaro ya ce, a'a Dad, ni gwanda kawai a ɗaura kafin na tafi. Ikon Allah, dariya Abba ya yi ta manya, yaran zamani sai addu'a. Kaga Alhaji, tunda har ya nuna hakan yake so, ni a gurina babu wata matsala. Ramlat ai ba yarinya ba ce, a ɗaura auren kawai. Dama kuma kaga yau Juma'a, sai a yi a masallaci. Batun biki kuma babu wani biki sai dai kai ango, ai ita ba yanzu ta fara auren ba. Ai ji yayi kamar an masa albishir da aljanna. Ya saki murmushi baki har kunne. Kai iyayen suka girgiza, fuskar su ɗauke da farin ciki suna ƙara jinjina halin dattako irin na Abba. Juyawa Abba yayi kan Mahir. In ya so kai Mahir, sai ka shirya ka juya da matarka yau ko? Kai ya sunkuyar bai ce komai ba, amma kar ka so ka ga zuciyarsa. Sai da suka ci suka sha suka wuce babban masallaci na garin Abuja. Kafin a tada sallah, Alhaji Munir ya saka aka sanar akwai ɗaurin aure bayan an idar, ana gayyatar kowa da kowa. Gashi yau masallacin ya cika da dubban al'umma. Ana idar da sallar kuwa aka ɗaura auren Ramlat da Lamin kan sadaki naira miliyan 2 cus ya ba da cash a hannu. Inda za ka san dama da shirinsa yake, garin Abuja ya ɗauka, abu ne da aka jima ba a yi ba. Haka kawai tun bayan tafiyarsu take jin jikinta kamar wadda aka yi wa duka, daga ita har Rina babu mai kuzarin kirki. Ummi da mama da momin Lamin suna can tsakiyar gida suna ta hira abunsu. Sai ga Khalil niki-niki da kayan alawa da dabino kwali-kwali. Gabansu ya ajiye ya juya ya fice, ya ƙara dawowa da wasu. Da mamaki suke kallon kayan da ya ajiye gabansu. Kafin mama ta yi magana sai ga Abba ya shigo da jakar kuɗi. Da sauri maman ta shimfiɗa masa abun zama, ya zauna bakinsa ya kasa rufuwa. Ina Ramlatun da Rahinatun suke? Da sauri suka fito suna amsawa. Murmushi yayi yana miƙa wa mama jakar kuɗin yana cewa karɓi nan, wannan sadakin yarki ne Ramlat. Yanzu a masallaci na ɗaura mata aure. Hukuncin Allah kenan. Allah ya riga da ya ƙaddara yau za ta zama matar Lamin. An ɗaura aure, ta yi duk wani shirye-shirye da za ta yi, don ya ce nan da kwana 2 za su bar ƙasar. Guda Ummi ta saki da dariya a tare. Kai alhamdulillahi, na fi kowa farin cikin wannan abu. Ai mama bani ita zaki yi mu tafi tare, mu je mu shirya ta a gida. Dama da Rahinatu za mu tafi. Ai kin ga sai na shirya su gaba ɗaya. Da sauri Ramlat ta tashi ta shige ɗaki, Rina ma ta bita. Gaba ɗayansu babu wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. Har yanzu Ramlat ji take kamar a mafarki, wai ta zama matar Lamin. Har wajen magariba daga Rina har Ramlat babu wanda ya ƙara yunƙurin fitowa. Sai da su Ummi za su tafi, ta shigo har uwar ɗakin ta sa su a gaba suka fito da kayansu. Da ƙyar ta bari suka yi sallah ma. Da mama da Abba suka fito kan kowa a ƙasa. Mota suka shiga tare da Ummi da Momi, su kuma mazan suka shiga guda, da Mahir ya sa aka kawo. Har suka je gida sun kasa sake jiki, musamman Rina da ke jin komai ya zame mata sabo. Sun zame mata tamkar baƙi. Ɗaki Ummi ta basu, ta hana daga Mahir har Lamin su gansu. Sosai ta sa su a gaba da gyara, Babu kama hannun yaro. Cikin kwana 2 suka cika suka batse har ɗiga suke. Ga masifaffen ƙamshi da suke mai shegen daɗi a koda yaushe, sun yi wanka ko ba su yi ba. Tun daga Indiya ta ɗauko mai ƙulli aka rangaɗe su da henna, kamar ka sace suka gudu. Ga body shape nasu ya ƙara fitowa kamar 'yan tsana. Yau ya kama tafiyar su Ramlat. Tun asuba Ummi ta sa su a gaba ta wanke da ruwan turare da na hayaƙi. Aka shirya su cikin wata doguwar riga 'yar Indiya, sun sha sarƙa ta gold. Sannan ta fito da su kowa aka sa shi cikin motar mijinta. Ƙamshin turaren Mahir ya daki dodon kunninta. A hankali ta ɗago suka haɗa ido, ya ja wani irin numfashi kamar zautacce. Kyan da ta yi ba zai misaltu ba. Yana sanye cikin wata three pieces suit dark da ta kama shi, ya yi masifar kyau da ponytail ɗinsa. Idansa sanye da farin gilas da haɗaɗɗen agogo na diamond da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa. Duk wannan kyau da ya yi mata ta yi mugun haɗe fuska ta matsa can gefe, kamar wadda ta ga kashi. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya yi magana kamar mai jin tsoro. "You are so beautiful." A zafafe ta ce, "Ba sai ka ƙara sanar da ni abun da na riga na sani ba." Murmushin gefen baki ya yi, yana son wannan sass nata. Is turning him on that is so painful and hot at the same time. Bai ce komai ba ya ci gaba da kallonta yana murmushi, tana zuba masa uban harara, kamar za ta cire idonta ta bashi. Ɓangaren Lamin kuwa, a yi kasa jurewa ya yi da azamar ya riƙo ta ya matse kan faffaɗan ƙirjinsa, yana sauƙi ajiyar zuciya. A kunyace ta kwanta kan ƙirjin da ta jima tana mafarkinsa. "Finally baby, I get to see you. Haba, wannan rashin gani naki is too painful. Hope dai kin shirya ko? Don wannan mijin naki babu wasa. Ina so a yau mu samu first baby namu ni da ki." Ido ta zaro ta yi saurin kaucewa ta koma gefe, tana jin kamar motar ta rabe biyu ta shige ƙasa. ‘Yar dariya ya da husky voice nashi. "What? Wai kunya kike ji? Mijinki ba shi da kunya, ki ajiye ta a gefe." Bata ce komai ba, kanta a ƙasa amma tana jin irin kallon ƙurillan da yake mata. Saitin fuskarta ta ji saukar numfashinsa, kafin ta ji ya kira ta da sunan da ta tsana. "Guntul." Ai kuwa ta ɗago ta juyo a zafafe, za ta kwaɓa mishi magana ya haɗe bakinsu. Bakinta da ya sha jan baki ya damƙe da nashi, yana bata wani irin zazzafar sumbata, kamar zai cinye bakin. Duk wani ƙarfi da kuzari na Ramlat ya fece, tunda take da baban Haidar bata taɓa jin abun da take ji ba yanzu. Sai da ya sumbace ta san ran shi, duk ya shanye jan bakin sannan ya sake ta, yana sauƙi ajiyar zuciya. Finally, he has been locked in to taste these lips. Kunya wajen Ramlat ba a cewa komai, sai muzure take yana murmushi yana binta da predator's eyes. Haɗaɗɗen reception aka yi, an ƙawata gurin kamar a ƙasar waje. Babu wasu mutane da yawa don ba su fi 50 ba. Abun ya ƙara tsari matuƙa, komai an yi shi a gayance. Amarya da ango sun ɗan taka sun sha ɓarin kuɗi, ga cima kala-kala sai ka ture. Ƙarfe 2 daidai aka tashi kowa ya watse, Rina da Ramlat riƙe da hannun juna, don sun san sallamar kenan. Daga nan ita Ramlat za ta wuce, idan ta je ta yi wa su mama sallama. Su Haidar ya ce daga baya zai turo a kai su, don a can UK za ta zauna. Kuka suke angwayen kowa tsaye bayan tashi. Ganin kukan nasu ba zai ƙare ba, Lamin ya yi magana yana kallon agogon hannunsa. "Baby, jirginmu zai tashi nan da awa 1, ki haƙuri mana haka." Babu wanda ya kula shi, sai ma ƙara rungume juna da suka yi suna kuka. Kai ya girgiza, Mahir kuwa ya kasa cewa komai, sai kallon Rina da yake da longing. Ji Ramlat kawai ta yi yayi sama da ita, kunya ya sa ta mai da kai ta kifa kan ƙirjinsa. Tana jin suna sallama da Mahir, kafin ya wuce ya sa ta a mota suka bar gurin. Ajiyar zuciya Rina ta sauke bayan ɓacewar motarsu. Muryar Mahir ta ji bayanta. "Let's go." Ya miƙo mata hannu ta kama, saboda rigar jikinta da ta kama ta take tafiya a hankali. Mugun kallo ta watsa wa hannun. Ya ga ɗazu yana ta rungumar ta cikin mutane ta ƙyale shi saboda ido, shi ne yake tunanin yanzu zai iya taɓa ta ta ƙyale shi. Tsaki ta ja mai ƙarfi ta wuce tana tafiya a hankali. Ya bi ta da kallo yana murmushi. Kai ya girgiza ya yi saurin binta, suka jere har wajen mota, ya riga ta ƙarasawa ya buɗe mata ta shiga tana banka masa harara. Ta yi tunanin gidan shi na mai ta maza su, sai ta ga sun ɗauki wata hanya daban, har ta fara tunanin yanayin da ta riske shi da Fadila. Wai ina ma Fadilan ne? Ta yi wa kanta tambayar da babu mai bata amsa. Ƙaton gida suka shiga, mansion guda, ta ko ina sojoji da wasu shegun karnuka na waje da aka zuba lungu da saƙo. Dole kuwa, don ita kanta za ta shaida, duk Abuja babu gida kaman shi. Za ka yi tunanin daga waje aka ɗauko gidan aka dasa shi, komai da gilas aka yi shi. Ga lala take kallon gidan, aljannar duniya kenan. Ashe abun kallo yana ciki. Duk irin wayewa ta Rina, sai da ta saki baki da hanci tana kallo, ta manta da Mahir da ke binta kamar jela duk inda ta yi. Yanda kasan ta san gidan, ta shiga nan ta fita nan, har ta shiga wani shegen ɗaki mai masifar kyau da sam ba zai kwatantu ba.
Tuni ta gama sawa a ranta ya zama nata, don haka kai tsaye ta ɗane gadon saboda gajiya. Miƙewa ta yi ta fara ƙoƙarin cire riga bayan ta tuɓe dogon takalmin da ke ƙafarta. Ido suka haɗa da shi jingine jikin ƙofa ya harɗe hannu da ƙafa, ya zuba mata tsumammun idanunsa. Wallahi tuni ta manta da shi. Kici kicin ta da rai tana kallonsa. Da faɗa ta ce, "Lafiya dai? Ka ja ka tsaya kana kallo na?" Murmushi ya yi, "Ki haƙuri, me za ki ci na ɗora mana?" A daƙile ta ce, "Ba na son shiga sharo ba shanu. Ka dafa wa kanka abun da za ka ci, ni ma ina da ƙafa da hannu zan dafa nawa." Ok. Ya bi ta da wani shegen kallo da ta kasa gane shi ya fi dacewa da ɗakin. Tsaki ta ja mai ƙarfi, ta miƙe ta banko ƙofar tana mita. Mutum sai shegen naci kamar maye, haba. Kayanta ta cire ta shige banɗaki ta watsa ruwa da alwala, ta fito ta yi sallan azahar da nafila. Tana idarwa ta haye gado don a gajiye take tubus, bata jima ba kuwa barci mai nauyi yayi awon gaba da ita. Barci take hankali kwance mai nauyin gaske saboda gajiya. Juyi ta yi cikin magagi ta kama filon da ke kusa da ita mai mugun laushi. Har wani ajiyar zuciya ta sauke, duk laushin gadon filon ya fi shi. Ƙara kannan filon ta yi ta ci gaba da barcinta. Kamar a mafarki take jin yadda sassan jikinta suke mata ciwo, abu mai laushi yana matsawa a hankali. Ai tuni ta ƙara bajewa tana jin daɗin tausar, tunaninta duk mafarki take. Ƙarar wayar ta ya farkar da ita daga nan nauyin barcin da take. Ta miƙa hannu a kasalance tana laluben wayar. Ji ta yi kawai an kara mata ita a kunne. Tuni ta wartsake, ta buɗe ido da sauri don ganin waye. Arba ta ci da Mahir da ke gurfane gabanta kamar mai neman gafara, da wayar riƙe a hannunsa. Haɗe rai ta yi. Wannan wace irin ƙaddara ce, mutum sai shegen nacin masifa. A fusace ta miƙe bata ce masa komai ba ta yi toilet ya bi ta da ido. Alwala ta ɗauro ta wanke baki ta fito. Har lokacin yana nan inda ta bar shi. Kallon tsana ta watsa masa ta ja mugun tsaki. Murmushi ya miƙe daga durƙushen da yake yana cewa, "Food is ready." Ko kallon shi bata yi ba, ta tada sallar la'asar shi ma ya fice don zuwa masallaci. Ta jima tana lazumi kafin ta miƙe daidai wayar ta ya hau ringing. Ɗauko wayar ta yi tana kallon baƙuwar namba ta waje. Da sauri ta ɗaga don ta yi tunanin ko Ramlat ce. "Hello ya Ramlat, har kun sauka ne?" Shiru wayar ta ɗauka, sai saukar numfashi da take ji yana fita da ƙyar, da alama duk mai kiran a jigace yake. Ciro wayar ta tana ƙara duba nambar, kafin ta mayar kunnenta ta ƙara cewa, "Hello, ya Ramlat?" Cikin shashshekar kuka aka amsa mata da, "Ni ce Rina, baki gane ni ba." "Fadila?" Rina ta furta, tana jin wani ɗaci da tsanarta da ya ɗarsu cikin ranta. Matsanancin kuka Fadilan take. Rina ta janye wayar za ta kashe, kamar Fadilan ta sani ta yi saurin tare ta.
Don Allah kar ki kashe. Na san cewa yanzu a duniya babu mutum da kika tsana sama da ni a rayuwa. Amma don Allah ki taimaka min, na rasa inda zan je. Yau wajen sati guda kenan ina nan babu ci mai kyau bare ruwa ko sutura. Ɗan damfara na haɗu da shi ya sace komai nawa. Da ƙyar na samu coins ta hanyar bara da nake kan titi. Na kira uncle, tun da ya ɗaga ya ji ni ce ya daina ɗagawa. Gashi namba ɗinki da tashi kawai na riƙe, don Allah ki taimaka. Ko Ummi ne ki gayawa don Allah.
Baki Rina ta taune. "Ki kira ta ki gaya mata da kanki." Ta kashe wayar ta jifa da ita. Miƙewa ta yi ta fita zuciyarta na suya. Karo suka ci da shi ɗauke da tire na kayan abinci. Kallo ɗaya ta yi masa da shi da kayan abincin ta watsar gefe ta wuce. Duk bakinsu ɗaya. Gani take wani plan ɗin suka haɗa da shi da Fadilan dan sun mai da ita shashasha. Har Fadilan ta manta da abun da ta yi mata, da ta kira ta tana neman taimakonta, ita ta yi sanadin da rayuwarta ta kusa salwanta. Shi ne yanzu saboda ita ce 'yar sauƙin kai da tausayi, ta kira ta tana kuka ta taimaka mata, ta daɗe bata mutu da yunwa ba. Tana jin sawun kafar shi biye da ita duk inda ta yi, har Allah ya sa ta gano kicin ta shige. Abu mai sauƙi ta fara ƙoƙarin ɗorawa. Jalof na taliya da ta ji manja da busasshen kifi, sai farfesun hanta da ta yi, gefe kuma ta soya plantain da coleslaw. Duk abin da take yana tsaye yana kallon ta, har ta gama ta juye kan plates masu kyau da ɗan daidai cikinta ta yi. Fridge ta buɗe ta ɗauko fresh milk da glass cup ta ɗaura kan faranti. Ta zo ta raba ta gefensa ta wuce, ya bi ta da ido yana sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Wanda ya girka ya fita da shi ya bawa yaransa ya dawo. Ya iske ta zaune ta fara cin abincin cikin nutsuwa. Guri ya samu gabanta ya zauna ƙasan kafet mai shegen laushi har da tankwashe ƙafa. Duk loma ɗaya idan ta yi sai ya haɗiye yawo. Gashi ta ƙi kallon inda yake ma, bare ta nuna ta san da Allah ya yi ruwansa a gurin. Duk haɗamarta da yanda abincin ya yi masifar daɗi, kasa cinyewa ta yi, gashi sai turawa take. Wai dan dai kar ta rage ko ƙwalli ɗaya bare ya sa ran zai ci. Amma ina, Sai da ta rage ta ture tana tsaki. Aikin banza, aikin wofi, kawai ka zo ka sa mutum a gaba yana cin abinci salon ya ƙware. Tsabar mugunta, kamar wani ɗan yunwa. Ta miƙe fu tana zabga masa harara, ta haye sama tana mita. To fa, lallai Mahir ya ɗebo ruwan dafa kansa. Anya Mahir za ka samu sassauci a wannan zaman naku kuwa? Lallai dole sai ka sake zage damtse wajen ganin ka shawo kanta, amma fa irin wannan uƙuba da take gana maka ni a gurina daidai ne, kuma har yanzu bata ɗauko hanyar rama kwatankwacin abin da ka yi mata ba. Sai dai mu ce Allah ya kyauta. Da wannan nake cewa da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin za ta kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.